Ba ni zan zo na masa da iyalinsa ba. Mai ɗaki shi ya san da ɗakinsa yake zuba.
Dan Daddy, na fahimci komai. Yanzu na fahimci komai. Saboda ni ba 'yarka bace.
What?
Shi ne ɗanka wanda ka haifa. Shi yasa kake ƙaunarsa fiye da yadda kake so na. Ba damuwa. Zan koma gidan marayun da ka ɗauko ni. Daddy, ka bani adireshin gidan marayun da ka ɗauko ni.
Samira, me haka ne?
Can zan koma. Zan je in tambaye su a wani wuri suka tsince ni. Sannan ina 'yar wata nawa ko shekara nawa suka tsince ni.
Samira! Shut up!
Wallahi Daddy. Duwa ba sani ba ko iyayen nawa da suka haife ni suka jefa da ni ko shegiya ce ni. Wa sani?
Gaskiya sakamakon gwajin dan abin da ya nuna, tana ɗauke da juna biyu. Almost 2 months haka.
Ke Samira, Samira, me haka? Samira, shikenan, ɗana da ke.
I don't understand.
Juna biyu fa ciki kenan.
Eh, kai haƙuri, kwantar da hankalinka, gaskiya ne.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Ni ai ban ga alert ba.
A to ni ina cire kuɗi ne ba gashi ba?
Malam, ka bi na a hankali ka ruɗa ni. Hidima kuɗi ba a yin ta da wasa. To.
First and best.
First and best.
Hello. Ah. Ranki daɗe.
First and best kenan.
First and best.
First and best.
First and best.
Again, trying to get round the back of Arneson. He's in.
First and best kenan.
First and best.
Ka buɗe wayarka idan Android ce, hanzarta ka shiga Play Store, idan kuma Apple ne, ka shiga Apple Store. Rubuta Bilal Sada Soft, sauke manhajar, ka yi rijista kyauta. Ka sai data ko kuma katin kira, za ka iya biyan kuɗin wuta a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Hakanan kuma za ka iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes.
Biya kuɗin JAMB ɗinka ko kuma ka duba sakamakon jarabawa ka ta WAEC ko NECO. Za kuma ka iya biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka duk a cikin manhajar mu ta Bilal Sada Soft. Wani abun burgewa shine za ka iya mayar da katin kiranka zuwa tsabar kuɗi idan kana buƙatar hakan. Kana kuma iya samun API services. Idan kuma datar ta ƙare, za ka iya siyan katin waya ko kuma data ta danna lambar USSD code ɗinmu. Danna *347*15# domin saya nan take.
Bilal Sada Soft, wannan ai kamfanin sayan data ne mai daɗin sha'ani. Ku ce first and best, haba. Sunan Bilal Sada Soft inkiya. Ban fara ba, ban fara ba.
Amma Hanifa, Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa.
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa.
Yanzu Hanifa ni ki tozarta? Ki ci mutunci na idanun duniya, ki tozarta ni, ki jawo mun abin kunya unguwa. In kika kuma buɗe baki.
Dan Allah baba ka yi haƙuri. Na tuba baba.
In kika kuma buɗe baki da niyyar ki bani haƙuri, sai na ɗirka miki ruwan batar a cikin in yi so ki mutu. A ce uba ya kai yarsa saboda ta yi cikin hege. In yi so a kai ni har taskar labarai. Daga nan har BBC. Da wannan abun kunya kika jawo, gwara a kamun gawaki. In kai ki makwancinki. Duk unguwa ana ganin da mutunci, amma shi ne za ki tozarta ni. Ki jawo min abun kunya cikin unguwa. Yanzu da wani irin ke son kalli mutane in gaya musu cewa an fasa auren nan? Wannan abun kunya da kika aikata, ni ba zan zargi mahaifiyarki ba. Saboda ni heda ne akan irin tarbiyyar da ta baki. Wannan tarbiyyar ba irin tarbiyyar gidanku bace. A can wani gurin kika kwaso wannan tarbiyyar.
Allah baba ka yi haƙuri. Ka yafe min baba, na tuba, ba zan sake ba.
Amma Hanifa, baki kyauta mana ba. Duk irin tarbiyyar da muka baki, muka sa ki makaranta ta addini, muka sa ki ta boko. Kin san daidai, kin san abin da ba daidai ba. Amma Hanifa, ki rasa abin da zaki saka mana da shi sai wannan.
Mama, dan Allah ku yafe min, ku yi haƙuri. Na karɓi kuskure na, dan Allah. Ki haƙuri, dan Allah, ba zan sake ba, wallahi mama, ba zan sake ba.
Allah ya isa tsakanina da ke, Hanifa.
Allah mama, ki daina faɗar haka. Dan Allah mama, ku yafe min.
Wannan abin da kika ba zan taɓa yafe miki ba, Hanifa. Allah ya isa tsakanina da ke.
Idan har so kike mu yafe miki, sai kin gaggauta sanar da mu wane ne ya aikata wannan mummunan aikin. Ke da waye ne? Ki faɗa min na ce.
Mama.
Saki.
Mama, ki
To wai ta yaya haka za ta faru? Yarinyar nan mun santa da kamewa, ga addini, ga ladabi, ga biyayya, amma ta yaya kai tsaye za a ce an ganta da juna biyu?
Wallahi dai amsar da na kasa bawa kaina kenan. Irin duba da kin ga yadda na ganta ba ta kama da irin waɗannan watsatsin matan ba. To amma dai sanin gaskiyar mutum sai Allah.
Gaskiya ne.
Bas. Sanin mutum sai Allah, haka ne. To kaga yanzu magana aure dai babu ita, sai a ajiye ta.
Sosai.
Sannan kuma ya zama wajibi in taka har gida in je in sami mahaifiyarta in ji ya aka yi wannan abin ya kasance haka.
Rana ta zam dare, dare kuma safiya, haske ya zam duhu, komai bai gano.
Kamata ta a ce tuntuni na samu na yi wannan abin na gama na tafi wallahi ba da
Gaskiya haka ya kamata.
Saboda abubuwan da yawa sun haɗa mu wallahi. Kuma kin ga gashi.
Wa alaikum salam. A'a. Samira, ki dawo nan ki zauna mana.
Ina zuwa, ba zan dawo.
Imran.
Ina zuwa madani.
Samira. Lafiya, me yake faruwa?
Dama zuwa ne don Allah don Annabi. Ki yi ma Imran magana, ki roke shi don Allah ya yafe min. Gaba ɗaya ya ƙi fahimtar cewa na tuba, na gyara komai da komai. Ya ƙi ya yafe min.
Kina ji ne? Yanzu abin da zan faɗa miki, kin san idan mutum yana cikin ɓacin rai, kin gane ko tashin hankali, in dai za ki mishi magana, to dole ba za ki samu abin da ke so ba, amma ki yi haƙuri, insha Allah zan mishi magana.
Ta yaya hankali na zai kwanta? Kina ganin Imran gudu na fa yake yi.
Kar ki damu Samira, insha Allah na faɗa miki komai zai dawo daidai. Yanzu abin da nake so da ki, dan Allah ki cire damuwan da ke ranki, ni na gaya miki komai ya wuce.
Damuwa kam ai dole in yi ta. Dole in yi damuwa tun da gaba ɗaya ya ƙi haƙura ya yafe min kuskuren da na aikata.
Insha Allah zan san da shi.
A'a, ba ruwanku, ku yi aikin ku tunda Alhaji ne ya kawo ku. Yauwa. Wancan kabilun da Alhaji ya kawo su ya ajiye su a wani guri kawai sai fama abun nan suke. Kaga wannan kukun ya jawo cikin su. Ko me yake Allah alam, wancan dattijan bashi da mutunci, tun jiya muke rigima da shi.
Ina kusan ba.
Wallahi ka ganni wasai yanzu babu kusan ban.
La ilaha illallah.
Ha Magaji.
Ina yake?
Ai kawai dai ka rabu da jarabawa. In jarabawa ta zo maka babu yadda kai a rayuwa baka saka tsallake ta ba.
Allah sarki.
Kuma ita duniya akwai karatun da ka koye shi. Ko baka karanci karatun duniya ba a waje, in aka zo cikin gidanku dole sai an ɗauki darasi.
Ya, haka yake, haka yake ƙwarai.
Wallahi.
Ƙwarai haka yake.
Wa Magaji, kusan nan da kake gani na bayana. Matata ta ƙauye, wacce na gaya ma kwanakin baya na sake ta ta ƙi tafiya ɗin nan.
Wata baka ta tarna.
Ita wallahi na sake ta ta ƙi tafiya, abokaina ne suka zuga ni aure banda ko sisi. Na sake ta ta ce wallahi ba ta ba a gidan mata yaji. Ashe bai wa Allah nan za ta min abin arziki.
Allah ko?
Lokacin da na koma da kusan biyu a bayana, bayan baka labarin abin da ya faru.
Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku muke ganin mu ba mu muke ganin ku ba.
Me faru Zulai?
Jama'a, aljani.
Zulai wai
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kuke ganin ba mu muke ganin ku ba. Aljani jama'a.
Sa'idu ne mijinki.
Ba Sa'idu ba ne, wannan ba Sa'idu ba ne, mijina Sa'idu ba da kusan bi kuma ba a durƙusa yake ba. Inna lillahi wa inna, jama'a ku zo ku
Wallahi Sa'idu ne, ki kalli. Wallahi Sa'idu ne.
Wallahi ba Sa'idu ba ne.
Zulai. Inna lillahi wa inna Zulai. Kai, wallahi na cuci kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zulai! Wallahi na cuci kaina.
Kai kwa Sa'idu, kai da ka je ka neman kuɗi, me ya haɗa ka da wannan masifar da ka kwaso a bayanka? Ka kwaso kanka masifa ka da kaman wani aljani.
Wallahi Zulai, san abin duniya. Cikin gidan da nake aiki akwai wani ɗan iska sunansa Magaji. Shi na biye masa muka je sayar da ƙodan mu. Aka bani maganin cutar shan inna na sha. Sai ga goyo ya fito min a bayana, ni ba mace ba amma kullum da goyo.
Ai Sa'idu, kai ne ka jawo kanka, da ka ajiye kanka inda Allah ya ajiye ka duk haka da bai faru da kai ba.
Wallahi ni dama na je ne in samu kuɗi in towo muku wani abu.
Maganar gaskiya Sa'idu, ban ce maka je ka nemo kuɗi ta wannan hanya ba, ka dubi yadda ka dawo mana. Ka duba mana ka gani.
Kai da aljani fa ba ku da maraba. Ka kwantar da hankalinka, bari in je in kawo maka magani.
Yake kawo. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da a ce da ni da na sanin zuwa gidansu Magaji aiki nake.
Ga magani.
Zulai. Wannan ai ruwa na ji ba magani ba.
Eh, dama haka zaka je. A ciki na tofa maka Ayatul Kursi da duk wasu addu'o'i da zaka samu waraka.
To ke banda ke Zulai, an gaya miki jefe na akai?
To Sa'idu, me maraban wannan abin da ka kwaso da jifa? Ka duba fa ka dawo kaman wani aljani.
Wallahi yawo nake ta yi da goyo, ni ko ina so zan aike ki ma. Na Allah idan kin je gida ki ga wanku kayan garan nan da aka haɗo ki da shi lokacin aurenki. To ki ga min na dawo gida da Allah ƙara kawo su.
Kuma.
Eh.
Wallahi baiwa Allah na aka ta dinga ɗawainiya da ni.
Allah sarki.
Ta je ta nemo min magani a gidansu da kuɗaɗenta. Ba tsaye ta kasa zama sai ta ga tabbas wannan kwasabban babu shi.
Na ji tausayin.
Wallahi magana da yan gama Magaji, dawowar da ne yanzu gidan Alhaji, kuɗin motar da na taho da su sai ita ta sayar da kayanta na sawa ma ta bani kuɗin mota ta ce in zo in tafi in je in tafi.
Kai dan Allah.
Wallahi Magaji.
Allah, wannan ya aljanna ce.
Wallahi ai halin ta yayi shi sa dama ni tunda na san dan wani abin ko da a ce tura mata zan yi din tunda wancan harkar gado bata samu ba ko wani abin ne na san ai ba zan iya rasa shi ba ta ɓangaren ka.
Aljanna ce.
Magaji.
Wani gado kuma?
A kai dai kawai mu bar magana. Wala ta jassa su.
Mata ai gaskiya ka shiga masifa.
Shine Magaji. Amma Magaji, kai ma ai na samu labarin abin da ya faru da kai.
Na me?
Na ciki da kai mana tuli kenan.
Ni kuma?
Yi wallahi.
Aka gaya maka haka?
Maman ku ce ta gaya ma, za ta yi ƙarya?
A'a ba. Momsi?
Eh.
A'a, ta tabbata.
Wallahi ta ce wai Magaji yana da juna bakwai. Wata 7, juna biyu wata 7.
A haka ji koko. Tsakanin ni da kai babu wani ɓoye-ɓoye.
Eh.
Wallahi tallahi duk wannan masifar da kuka shiga ba ku kai ni shiga cikin masifa ba.
Ai dole ka fi mu shiga cikin masifa.
Ni fa bari ka ji in gaya ma ko, bari ka ji, akwai asibitin da na je aka mun bincike.
Dole.
Suka kalli tsabagen ƙwayar idona suka ce ai juna biyu ne da ni.
Inna lillahi wa inna.
Wai juna biyu zan iya haihuwa ko yau ko gobe.
To amma Magaji, inda a ce ka haifi mace fa. Yanzu tsaya, in ka haifi ɗa namiji.
Kai.
Ba ka iya samun sunana ba Sa'idu?
Kai. Kai.
Eh.
Sa'idu.
Eh.
Kuku.
Na'am.
Ba na son irin wannan, kai sai ana a harka ta arziki sai ka dinga soko tsiya.
Wallahi. Ai ka dan kai ni da kai ne da yan tsiya ne, amma ka san wani abu da ke faruwa?
Kai ne dan tsiya. Kai ne dan tsiya.
Ka san wani Dole sai ka fi mu shiga cikin manuwa.
Kai ne dan tsiya.
Saboda kai kana tare da bakin uwa.
Eh?
Yi?
Kai ni kake cewa me
Ba bakin mama ba nake nufi, matarka dai. Ai bakin uwa ce wannan yarinyar.
Ai tabbas aikata wani abu wanda ba shi
Ni da kai akwai amana.
son na ji kana min irin wannan magana.
ke. Ya akai? Na ce na ga ku a tun ɗazu ma ya kamata tattauna da ni, Allah sa dai alheri ne.
Ai ba munafunci muke ba, yasa ba mu tattauna da kai.
Dai gaskiya za a yi dama ba za a kira ni ba. In ƙarya ce shi da za a abun nan.
Ai kai dai inda aka ganka munafunci a Da wani rafkeken kai dalla nan gurin.
Eh, na ji. Na ƙin bari.
Ni kake ga haka?
Waka.
Ni yake ga haka?
Kana ji, ka faɗi alkhairi ko kuma kai shiru, duk abin da ka faɗa ka faɗa.
Me kace?
Falyaqul khairan aw keep quiet. Eh.
Au keep quiet aka ce.
Na gaya ma.
Ike na keep quiet. Eh.
Ka bar nan da Allah.
Shi ma ya bari mana.
Kaga je ka kuku.
Ba matsala Magaji.
Za mu ci gaba da tattauna da Dala wuri.
Ba matsala Magaji. Ba matsala.
Ai ni ma akwai abin da nake so da gaya ma. Ai bamsi.
Eh?
Inda si wannan mutuniyar ka tana da kyau wallahi. Ka riƙe ta da kyau.
Eh? Kaga ɗan nan ka gan shi da wani rafkeken kansa wallahi da ka san ludayi haka kan nan naka.
Alhaji Magaji ne kake cewa kuma kai na kamar ludayi?
To me marbakan naka da ludayi?
Marsidi Salaha din da kake faɗe?
Marsandi Salaha.
Eh, yi mana.
Marsandi Salaha.
Ƙwarai kuwa.
Kaga bannan dala ban ta gani bannan dala ko dan kaga ina ɗaga ma kafa haka dinga mun wannan.
Wallahi da gani kai ba jinin Alhaji.
Eh?
Wallahi ɓata rai yake. Allah wallahi in ban da abun nan Allah wallahi tallahi yadda na samu Allah ya ɗauko bulo in rusa ma aka.
Gaskiya Bilyaminu sai na ɗau mataki akan.
Ka ɗau matakin akai na mana. Ka ɗau matakin akai na. Akwai wani ɗan wani wawan da ya isa na ƙin bari. Kun je kun yi Me?
Bilyaminu.
Kun yi wadaƙanku kun dawo?
Bilyaminu ka bar gurin.
Na ƙi in tafi.
Ok, faɗa haka.
Ba wanda zai faɗa za ka yi da ni?
Ni faɗa haka da ni.
Faɗa za ka yi da ni?
Ni faɗa haka da ni.
Faɗa za ka yi da ni? A ba.
Zan ji kawai.
Dama ai ka zubar da hitin yau.
Zan jira ka ga abin da zan ma, ba zan rigima da kai ka zubar min da daraja ba.
Ba wani zuban ma da daraja.
Ka jira ka ga me zai faru.
Barayin banza, barayin wofi. Kun je kun ɗebi kuɗin Alhaji kun dawo, hi kenan gari gida ya lif ne ma biyayya, ka ɗauko ta biya wani kirin mummuna da ita. Wai Marsidi Salaha. Marsidi Salaha banza. Kana wa mutane shirme. Da kai da kukun wallahi wannan da gani dai wani abu za ku sake shiryawa. Yes, ku kuka shirya wallahi a gaban ido na kuke wallahi. This security ne wallahi. Ba dan banzan da zan bari ya abu ne. Allah. Ko ka je ka faɗa wata shirman banza.
Me kace?
Eh? Me kace kai? Eh, ka je ka faɗa wata yarinya, ka je ka mara mutunci. Wallahi yanzu duk wanda ya mu a gidan nan ba zan ɗaga maka ba wallahi, tunda Alhaji ya ƙara martaba da matsayi wallahi. Shashancin banza, ba abin da ya taɓa bani ba ma tunda nake da shi. Mu taɓa morarsa ba. Sai a yariya.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama.
Salamu alaikum.
Na gaza tafiya, na gaza kwanciya.
Imran.
Ban iya ruwa ko da kishin kuma.
Madami.
Na lura tun da Samira ta dawo gidan nan kwata-kwata ba ka son ganin ta, sai in ta ganin ka a cikin wani yanayi.
Wallahi madami, yarinya ce gabaki ɗaya ta fita daga zuciyata wallahi. Ko kaɗan in na ganta ji nake yi kamar ana caccaka min wuƙa a cikin zuciyata. Ya ina tunano abubuwan da ta aikata ne ko a lokacin wasu abubuwa ne suka faru wanda suka sa bani da option da zan yi na dawo da ita. Amma ka'ida laifin da ta aikata min ba fa laifin da ake yafewa ba ne wallahi.
Amma Imran, ai bai kamata kana faɗar haka ba. Kar fa ka manta ko ba komai Samira 'yar uwarka ce. Kuma wannan abin da za ka yi tamkar ceton rai ne.
Haka ne madami. Wannan dalilin ne ma yasa na iya daure zuciyarta na dawo da ita domin maganganun da na ji ta faɗa wa iyayena. A gabana take cewa da mahaifana ta ɗauko jakarta za ta bar gidan, take ce musu ai abin da ya sa ba su yi min magana na dawo da ita ba saboda ba su suka haife ta ba. Wannan abin ya tsaya min a zuciya wanda na tabbatar da cewa da ban dawo da ita ba a lokacin ta fita komai zai iya faruwa da ita. So na dawo da ita da zummar har ga Allah na tausaya mata, to amma a raina ji nake kamar ba za ta canja ba.
Abin da nake son ka fahimta, ka san kowane ɗan adam da irin halin da Allah ya masa kuma da shi ake zama da shi. Don haka ina son don Allah ka sassauta mata akan wannan hukuncin da ka ɗauka naka. Ka san ko Allah ma muna mishi laifi kuma mu roƙe shi ya yafe mana, mu ƙara masa kuma mu roƙe shi ya yafe mana. To bare kuma ɗan adam.
Haka ne madami. Wallahi ba yafe mata nake yi ba kuma ba haushinta nake ji ba, kawai dai in na ganta ne abin da yake faɗo min a zuciyata. Amma tuntuna a raina na ji cewa na yafe mata tunda har kika ga na dawo da ita. Duk da abubuwan da ta aikata, kawai dai ina fatan Allah ya sa da gasken ne.
Ko kai fa dan Allah. Ka san ba na son ina ganin ka cikin wannan yanayin wallahi. Ba na son in ga an ɗaga maka hankali.
Wallahi irin waɗannan maganganun naki ko madami suna kashe min zuciya. Ke dai kin riga kin gama sanin lagona wallahi.
A'a, ba haka ba ne ba, kawai ka san ni in na ganka a rikice ne ni ma sai ka ga duk na rikice. Dan Allah ko kai fa. Amma ka zo duk a rikice ni kaina fa ruɗewa nake in ma rasa me zan yi.
Na sani wallahi madami. Madami.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafri da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Niger, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zandar. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Ni Maniri zai manna hauka? Ya saka min ƴan uwa ta WhatsApp don wulakanci ta WhatsApp.
Ina ka taɓa ganin an yi saki ta WhatsApp?
Gashi nan, dusa ce a kunnen ka, gashi ina faɗa kuma. Gashi kuwa.
Ni fa ba
Kar ka nuna min hannu wallahi. Wa za ka nausa? Wallahi in nauke kai ma.
An haba, haba bayan Allah, haba. Me haka? Ya kuna da ta kuma a cikin unguwa kuna irin wannan abu? A yi haƙuri, a huce haka, a huce haka. Duk abin da ke faruwa ina zaune a nan ina kallo har zuwan ku ina gani.
Kira shi, kira shi, kirawo shi.
Ai tun jiya nake ta neman shi, tun jiya da dare application data ya ƙi buɗewa.
Amma ke wace irin data kike amfani da ita?
Tsallake data ne.
Har kawai kina zaune za a kama a tsallake da ke? Me kake amfani da irin waɗannan kamfanonuwa marasa inganci? Ga kamfanin Comfort Data wanda zaki amfani da data ki hankali kwance. Yau gashi na buɗe miki wasu wajena.
Ya dubi.
Kira shi. Kira shi video call.
Hello babe.
Gashi na ana ma magana.
Ina ta ƙoƙarin samun ki a waya ban same ki ba.
Kai, kai, ni ne ba wata baby bace, ni ne. Me Indo ta ma ka sake ta?
Subhanallahi baba, saki kuma? Magana muke a waya shine nake ce mata na saka muke ragamar gida tunda yanzu ni bana ƙasa, ki ci gaba da gudanar da abubuwa na gida, in za ki je asibiti da sauransu. Ina ga shine ta ji kamar na furta kalmar saki. Eh, amma ba saki ba.
Ɗan samari, ita wannan da ka haɗa musu, ita wace irin data ce?
Tabbas idan ana magana da kamfanin data mai inganci da ƙarko, Comfort Data bas da na biyu.
Ku sauke application ɗin Comfort Data a cikin wayoyin hannunku domin ribatar sauƙi da kyakkyawan tsari.
A manhajar mu ta Comfort Data ba iya data muke cinikayya ba. Katin waya, biyan kuɗin TV kamar su GoTV, StarTime, DSTV da sauransu.
Biyan kuɗin lantarki, harkokin ilimi da kuma gajerun saƙonni na bai ɗaya, sabis na murya da kuma manual funding.
Lambar katin waya da kuma airtime to cash cikin sauƙi. Ma'ana idan ka sa kati cikin kuskure, Comfort Data za ta maida maka shi kuɗi.
Comfort Data shine ƙarshen magana. Za ku iya sauke shi a wayoyin hannunku na Android a Play Store da kuma Apple Store akan wayoyin iPhones.
Comfort Data kyakkyawan tsarin data mafi inganci da rahusa.
Ya kuka babu dalili so ne mai hana ji gani ta kowane fanni so ne mai satin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba Allah. Allah ka gafarta mana Allah. Allah ka yafe mun kurakurai na ya Allah na tuba. Allah ka tausaya min ya Allah.
Habiba, ban san da wani ido zan kalle ki in baki haƙuri ba. Hanifa ta riga ta zubar mana da mutuncin zuri'a. Ba komai wallahi Habiba, ko ni na haifi Al'amin ba zan so ya auri yarinyar da ta zubar da mutuncinta ba. Baya nan ya fita. Ba damuwa Habiba, insha Allah.
Da girman zamani so ne mai hana ji da gani so ne gusar da jin daɗi so ne. Domin mutuwa ba mu rayu da juna, amma wata ran na san za ta raba tsakaninmu. Ko mutuwa ban san ta raba ni da
Yo Allah. Wai momi so kike yi lallai sai kin ƙara sani cikin masifa da bala'i dan Allah da Annabi. Ki gaskiya na gaji da wannan abun wallahi. Gaskiya ba zan sake aikata wani abu mara kyau ba. Haba da Allah. Haba, na gaji. Da dai biyayya dai, amma gaskiya ba zan iya miki biyayya akan wannan abun ba. Na miki iya wacce zan iya miki, amma ni ba zan iya ba yanzu kam. Gaskiya. In kashe ma wayan ni ya fiye min sauƙi. Ba sai kin same ni ba sannan zaki ce in yi wani abu. Da ba abu ba ne mai kyau gaskiya ba zan yi ta. Na gaji.
Wallahi ban ga laifinki ba Samira. Ba laifinki ba ne ba. Kan na sake kashe miki aure ko?
Wa alaikum salam. Hajiya Shema'u. Barkanki da zuwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, gaskiya ba ki da kirki. To, bari in je in kawo miki ruwa.
Ok, na gode.
Sannu fa, ya kike?
Yauwa, ina kwana?
Lafiya lau.
Ina kwana?
Lafiya lau. To don Allah ki haƙuri, ban ɗan gane fuskar ba dai.
Ayya, na zo gurin Samira ne.
Ok, to bari in shiga cikin mata magana in ce ta yi baƙuwa.
Kar ki damu. Ai ita na fara samu da na shigo gidan. Muna tare yanzu ma ruwa ta je kawo mini.
Na gode.
Ni sai nake mata kamar kallon sani. Kamar
Ta yiwu ko a gurin hidimar biki da yake ka san duk hidindimun bikin da mu aka yi, ta yi a can ka san fuskata.
Ke to yayi kyau, to yayi kyau. Madami, bari a samu na.
Mu tafi as usual da ka
To shikenan, ina godiya.
A cikin zuciya ta san ki ne ya saka mini kyaure. Ke na bawa kai na tunani na duka kanki ya kare. Ba ni gane kowa ba ke ba sannu gwanata.
Gaskiya akwai lukutar masifa. Wai.
Akwai lukutan masifa.
Kake wani damu.
Bismillah. Yaya?
Bari in sha ruwa.
A'a, baƙuwa muke da ita kenan.
He wallahi.
To sannu, ya gida?
Yauwa sannu.
Samira. Imran ya fita. Ya ce in faɗa maki idan kin zo yana sauri ne, shi yasa ya tafi wajen aiki.
To shikenan, ba damuwa, Allah ya dawo da shi lafiya, Allah ya tsare hanya.
Amin ya Allah. To shikenan, ki ji da baƙuwa ki, ni bari in shiga ciki. To baƙuwa, Allah ya kiyaye ku.
Gida zai je. Wai me yake damun ki? Na ga kin rame, kin kwanjame, kin yi baki. Kina fa cikin lukutar masifa fa.
Wai a haka?
To ko kin yi rashin lafiya ne? Ko da yake ma wannan yanayin da kike ciki ai ya ci uwar rashin lafiya. Saboda kina cikin lukutan yanayi. An mai da ke tamkar baiwa a cikin gida? Subhanallah.
Shema'u kenan. Ai abin da na ya fi ƙarfin rashin lafiya, rashin lafiya ai mai sauƙi ne. In taƙaice miki zance, sai da fa na samu ɗaya.
Ɗaya?
Wallahi.
Na saki ba kake ce mun na saki.
Ai, Shema'u kenan. Wallahi saki. Saki na yi in gaya miki da ƙyar da makyarkyata aka dawo da ni.
Amma ko labari ban ji ba. Shine Samira kika zauna, kika nemi guri kika zauna. Baki je kin dan nemi dan tsarin nan ba? Ke da kike da kishiya ai ba a zama guri ɗaya.
Wallahi Shema'u, duk yadda zan gaya miki ba za ki fahimta ba. Eh, ni wallahi na fawwala wa Allah lamarina. Saboda na riga da na gama gane cewa duk wani malami da zai zauna sai dai ya ta miki wayo yana karɓe miki kuɗaɗe, amma wallahi ƙarya suke yi, maƙaryatan su suka fi yawa.
Samira kenan. Ke dai ki ce baki dacen malamai ba, baki dace ne ba kawai kike faɗa wannan magana. Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah sai na ƙaryata wannan abin da yake cikin zuciyarki. Ni bana buƙatar ko sisi ɗinki. Sai aiki ya ci sannan.
Ni fa ba cewa na yi ba fa ita ce ta sa aka sake ni. Abin da na aikata ne ya dawo kaina.
Amma dai ko babu komai tana da alaƙa da wannan. Saboda duk duniya ta shaida cewa ya fi santa a kanki.
Ni dai dan girman Allah Shema'u, kar a zo a sake yin abin da zan sake shiga cikin masifa da bala'i saboda na azabtu dan Allah.
Ni fa na faɗa miki za ki sha mamaki. Ke dai kawai ki kwantar da hankalinki. Komai zai canja. Ki kwantar da hankalinki.
Ban ma fara ba san ki babu ranar dinawa.
Allah na gode ma. Ni a haka kaddara ta ta taho kenan. Da farko sai da na kamu da soyayyar yar uwata. Na zo na rabu da ita, duk da dai wannan ya wuce. Kuma da abin ma da ya fara ai laifina ne. Kuma ma bai kamata in dawo da irin wannan magana tunanin ba. Tunda yanzu ta zama matar wani. To, yanzu kuma sai da na yadda zan auri yarinyar nan Hanifa. Na fara ƙoƙarin saka ta a raina. Ga wannan abin ya faru. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da cutata ta so ta kenan ta shigo min gida da ta ɗan wani. To ko dai ni ba ni ma da rabon yin aure ne.
Alami. Me haka ka zo ka zauna a nan tun ɗazu baka ci abinci ba, kuma tun ɗazu na turo na ce a zo a kira ka baka je ba?
Eh, wallahi kuma lokacin da ba na jin yunwa, kuma ina kallon wata bal, amma tashi to dai na yanzu ai yanzu zan je in ci.
Alami, duk abin da ka ga bai faru ba, to haka Allah ya tsara, kuma shine mafi alkhairi a gurin bawan shi.
Sosai.
Addu'a iyaye fa ba ta faɗuwa ƙasa banza.
Gaskiya ne.
Kar ka saka kanka a damuwa. Dan Allah ka cire duk wata damuwa a zuciyarka, kaji?
Insha Allah. Dama ni ba wata damuwa da take damuna, kawai dai you know.
Alami, ka ce min to.
To.
Yawwa. Amma ni ba za ka kalli ido na aika ce baka cikin damuwa ba, dan ba wani hali da za ka shiga wanda ni ba zan sani ba. Ka taso mu je ka ci abinci.
Ina kaɗai cin rabuwa da masoyi da zafi. Na tsinci kaina a cikin soya min rauni. Na yi tunanin a cikin ranka ba kamar ni. Ashe ashe so ne ke ta ingiza ni. Ashe kalaman baki ba na zuciya ba. So ne, so ne sanadi. So ne, so ne sanadi.
Ma dai wallahi tallahi.
So ne, so ne sanadi.
Wato wannan abu ya yi matuƙar yi min kyau, kuma na yi matuƙar jin daɗi. Tarayya da ke ai dole a yi wannan.
Dama mutum zai ƙi jinin shi ne.
Har na zama jini? Jinin jikinki?
Eh mana.
Ka.
Bari in samu in shiga gida, ka gaida gida.
Gaskiya da kuma ina so in shiga in gaida inna.
Ka manta ta ce za ta je unguwa?
Ok, an yi haka. Kisan abin ne yanzu abubuwa sun yi yawa. Mun yi matuƙar dacewa da juna.
Kai dai bari. Dama mutum zai ƙi jinin shi ne.
Ina matuƙar ƙaunar ki. Ina wuni?
Sannu baba.
Aure dai ko an ki ko an so sai an ɗaura shi.
Me kace magaji?
Eh, a Na?
Me kake faɗa min? Aure ko an so ko an ƙi sai an yi.
Hakan na yi magana na ce.
Ke, zo ki fita gida.
To baba, ka gaida gida.
Okay my love. Okay my love.
Wallahi magaji, ka kiyaye ni. Saboda na ga rashin mutuncin naka ya kai inta. A gabana za ka yi wannan maganar? To wallahi zan kansu ɗin wannan auren naku. Na gaya maka.
Ai dama aure ba son sa kake ba. Inna ita take son wannan aure kuma sai an yi shi. Za ka wani gaya min wani wannan da mutunci na?
Wai ke, me zaki da magaji ne? Me kika gani a wajen magaji? Kike soyayya da shi?
Ni baba na rasa laifin mai magajiya maka, ka ƙi jinin shi ba ka san shi.
Ni na fi son ƴata ta auri mutumin kirki. Ba shi kake irin wannan yaran magaji ba.
Baba, fata na gari lamiri. Idan alkhairi ne tsakanina da magaji Allah ya tabbatar. In kuma babu alkhairi Allah ya canza da mafi alkhairi.
To alhamdulillah tun da kin wannan magana, dama na daɗe ina miki wannan addu'a tun kina karamar yarinya. To amma tun da Allah ya sa Alhaji Bashir ya shigo cikin wannan magana, dama da masu kuɗi ake magana. Saboda haka Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin baba.
Yawwa, to na gode, albarka. Allah ya maki albarka.
Amin baba.
Allah ya maki albarka.
Na gode.
Ba komai, ta yake cikin gida.
To, na gode.
Ba komai.
Hajiya, wannan yarinya har yanzu bata gaya miki wa yake da alhakin abin da take ɗauke da shi ba ko?
Alhaji kai dai bari, bayan da ban yi da ita ba. Bayan da ban yi da ita ba ta ki faɗa mu. Sai kuka kawai take yi.
Shikenan ai. Ba ta yi kuka ba. Za ta yi kuka nan gaba.
Alhaji. Dama abinci ne na gama. Na ce ya kamata ka zo ka ci abinci domin tun safe na ga babu abin da ka sa a bakinka.
Me kika ɗauke ni? Sakarai? Ko mahaukaci? Ko wanda bai san me yake yi ba? Ai na rufe cin abinci ki kuma. Wanda na ci a baya ya isa haka.
Wallahi Alhaji, tun da nake da kai ban taɓa sa maka komai a cikin abincinka ba. Ko wancan abin ma da ya faru tsautsayi ne, kuma na baka haƙuri, na ce ma insha Allahu ba zan kuma ba. Zan gyara halina.
Ba Rabi me ya kawo rami. Sannan ku daina ɗora tsotsai laifi. Son zuciya dai.
Hanifa, ba ki yi wa kanki adalci ba. Ba ki yi wa mahaifinki adalci ba. Tun da nake da mahaifinki ban taɓa ganin ya shiga irin wannan yanayin da ya shiga yanzu ba. Hanifa, kin cuce ni. Kin cuci mahaifinki. Ba za ki gaya min wanda ya miki wannan masifar ba? Ba za ki gaya min ba? Ba za ki gaya min ba?
Wallahi gaskiya zan gaya miki.
To gaya min.
Wallahi tsakani da Allah zan gaya miki. Wallahi yaya Ashiru ne.
Yaya Ashiru? Yaya Ashiru nan namu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin cuce ni. Kin cuce ni Hanifa. Kin cuci mahaifinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Ashir ya ci amanar mu. Ashir ya ci amanar mu.
Baba, don Allah ka yi haƙuri. Tabbas na san na aikata kuskure.
Amma kai dai Ashir mutumin banza ne kai da wofi. Yanzu ƙanwarka za ka aikata wa haka? Ba ce min kai za ka riƙe ta amana ba, shi ne ka ci amana.
Baba, don Allah ka yi haƙuri. Tabbas na san na aikata kuskure. Don Allah please ka yafe mu.
Ban taɓa tunanin za ka yi min haka ba. Na riƙe ka amana saboda yayana, wato mahaifinka. Amma shi ne ni za ka aikata min haka. Ka ci zarafina. Na rantse da Allah, yau a ce mahaifinka yana raye. Yau a ce mahaifinka yana raye, sai ya kashe ka saboda zuciyarsa. In ka san kana son Hanifa, me isa ba za ka zo ka gaya min ba? Har sai kun je kun aikata abin tir, abin Allah wadai. Kun gaya wa duniya ta sani?
Baba, don Allah ka yafe mu. Tabbas kuskure na san mun riga mun aikata da ni da Hanifa. Please, ba za mu sake.
Yanzu kai Ashir har kana da bakin da za ka kalli ido na ka ce da ni kuskure ne kun riga kun aikata? In baka ci Ashir, in baka sha, in ma sutura, in sa ka a makaranta, in nuna ma hanyar neman kuɗi. Shi ne sakamakon abin da aka yi min Ashiru.
Alhaji, lafiya kuwa?
Baba, baba.
Alhaji!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha Tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka Yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja, daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Eh, mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nihitan daga mai da ka zo daidai station BM, sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne, ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihitar ne. Ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta raba huɗu. Za ka tambaya da Malam Taso ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Alami, abin da nake so in faɗakar da kai shine da abin da ya samu mutum a rayuwa, to haka Ubangiji ya tsara masa. Tun kan mu zo duniya kowa an tsara ma abin da zai same shi da wanda zai samu. Don haka in Allah ya tsara wa mutum abu, to babu yadda zai kai irin taka ƙaddara kenan. Da haka sai dai kai haƙuri. Kamar yadda na sani kuma nake gani, na san halinka, mutum ne mai biyayya da jin maganar na gaba. Saboda haka duka abubuwan nan da suka faru, kawai ka fawwala Allah. Allah ya so, wani lokacin ana cewa wani hani ga Allah baiwa ne. Na riga na samu mahaifin yarinyar nan, yi magana da shi, kuma ga abubuwan da suka faru bayan an yi wannan gwaje-gwaje. Ka san ni ba zan yadda a yi wannan aika-aika da ni ba. Don Haka ka fawwala Allah, ka yi haƙuri kuma a sake miƙa Allah zaɓi. Da yawa mukan so abu ba shi ne alheri gare mu ba. Da yawa kuma mukan ƙi abu shi ne alheri. Amma Allah shi ne masanin daidai. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa a Alƙur'ani. Da haka kai haƙuri ka miƙa Allah komai. Shi ne.
Akwai Allah ya sa haka.
Amin, amin.
Likita, ya jikin nasa?
To, jikin da sauƙi za mu ce alhamdulillah. Sai dai gaskiya sakamakon gwajin na lura rabin ɓarin jikinsa gaskiya yana neman ya ɗan tsaya gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Wannan shine magana.
Ya salam, ya salam.
To kuma kin san zuciyar ne bugawanta ya ninku wallahi.
To dakta, yanzu ya za a yi kenan?
Wato mafita gaskiya abin da ya kamata a yi shine ya kamata gaskiya ku ɗauko shi ne a kawo shi asibiti. Ina ganin shine mafita ga baki ɗaya saboda a nan ne za mu ba shi kulawa na musamman gaskiya.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne. Allah ya baka lafiya.
To Hajiya, Allah ya ba shi lafiya. Ina jiran ku asibitin sai kun kawo shi.
To shikenan ba
Allah ba shi lafiya. Allah ba shi lafiya. Yawwa.
Jina nake kamar bana raye ni.
Ku daina kuka mama, insha Allah zai samu lafiya. Ku kwantar da hankalinku. Yanzu mu yi abin da dakto ya ce kawai, mu ɗauke shi mu kai shi asibiti. Amma dan Allah mu daina kuka, zai samu lafiya. Sannu baba.
Allah ya baka lafiya.
Allah zai samu lafiya.
So ne, so ne.
Ya Imran, har za ka fita?
Wallahi fidi zan fita.
Ko ina kwana?
Ina gajiya.
Tashi lafiya.
Lafiya kala.
Ka gani yau ban zo da wuri ba ko?
Wallahi ai na gwanda da kika daina zuwa da wurin ya dan fi daɗi.
To yanzu bari in je in gaishe ta sai in sauko ka rage min hanya.
Rage miki hanya. A'a, ki ce zan da Hairana in ji ne ta baki kuɗin mota. Za ta baki. Sai na dawo kin ji?
Wallahi na ji daɗin zuwanki sosai saboda ina son in ɗan gyara kayana ne. Akwai wanda nake son in cire in bayar, sauran kuma in kikkimtsa. Sannan kuma bayan haka nan ina son mu yi magana akan magana ya za mu ɓullo ma sabgogin hidimomin bikinki.
To yanzu ke ai sai ki jira dai ya ƙaraso ko tukunna.
Ba za ki gane ba. Wallahi na ga na fi ki damuwa da sabgar bikin nan.
Ke dai kawai bari.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Lafiya ƙalau.
Ke, me ya kawo ki gidana? Au, kin biyo Imran ɗin ne yanzu har cikin gida? To ai yana waje, ina tunanin kin gan shi a waje ko?
Hairana, wannan wace iriyar magana kike yi? Wani irin na biyo Imran? Na biyo Imran kuma kamar ya?
Lallai. Wallahi Fidi baki da kunya. Ni za ki kalla idona kina gaya min wani irin ni na san me kike zuwa yi a gidan nan kuma duk saƙon da kike badawa yana zuwa gare ni. Ko kina nufin duk wannan makircin irin na mata da wannan abubuwan da ke ana kina nufin cewa ni ban sani ba ko kuma ni ban gane komai ko kin maida ni kaina ba komai a ciki.
Ban gane abin da kike faɗa ba Hairana. Oke, kina nufin zargina ma kike yi kenan? Oke, saboda ina zuwa ina taya ki aiki? To kar ki manta ƙawata ma fa ba lafiya gare ta ba. Na kuma zo gurinki nake taya ki aiki.
Tsaya, har gidana zaki shigo ki ɗaga min murya? Baki isa ba. Ke kin isa na miki ƙarya ne? Kin isa? To bari ki ji duk wani makirci da kike shiryawa wallahi na sani.
Wai dan Allah me yake faruwa ne? Ni kun rikita min kai. Ban gane abin da kuke nufi ba.
Ki tambaye ta dai ta gaya miki, ni ma na kasa fahimtar abin da take nufi.
Kina ji Zainab? Abin da nake so, ina son ki tattara yarinyar nan Firdausu ta fita ta ban man gida.
Haka ma za ki ce?
A cikin wata ɗaya kin tura wa Imran saƙo sama da guda 50 kuma babu wanda ban karanta ba a ciki.
Duk wani layin da kike turo masa saƙo na riga na bincika, kuma duk na ga abubuwan da kike tura masa. Saboda tuwo ne akan ki ko kuma kina tunanin irin kwakwalwan mu ɗaya sai ke tunanin cewa ba zan gane ke ce ba, su waye suke shigowa cikin gidan nan wanda ya wuce ki. To duk na ga saƙonin da kike tura mashi. Ina son ki fita sabgan mijina. Mijina ba sa'ar ki ba ne ba.
Haba Hairana, kuma shikenan ni kaɗai nake
Da Allah dakata. Ina shiru. Tun da kike shigowa gidan nan kin taɓa haɗuwa ke da wata ta shigo gidan nan, ko kin taɓa ganin mata suna shigowa gidan nan? Ni zaki wa ƙarya? Ko an gaya miki tuwo ne cikin kaina? To abin da nake so da ke, ina so ki fito fili direct kawai ki ce masa kina son shi.
Hairana ni?
Dalla malama saurara min, duk wannan gulman da munafunci da tsugudidin da yake kawo ki cikin gidan nan kina tunanin cewa ban sani ba ne ko menene?
Hairana, don Allah ki yi haƙuri, ki yafe min. Wallahi ban san sanda na kamu da san Imran ba.
To ai kar ki ji komai, saboda wannan ba ni kika yi mawa ba, kanki kika yi mawa da kuma ƙawarki, dan ki tanadi kalamun da zaki gaya mata. Kuma ina son ki sani, kishi ba ƙarya ba ne ba, kuma ko mutuwa zaki, mijina Imran ya fi ƙarfin ki.
Ku gana zaki so ne min amo.
Wanda ma ki juya akalar zuciyarki ya zuwa wani can ba dai mijina ba. Ko bari ki ji in faɗa miki, ko Samira da kika ga ta auri mijina, ni na so sai da yarda ta da amincewa ta kika ga Samira ta tako kafarta har aka kawo yanzu tana cikin gidan nan. Amma ke ina son ki gane cewa mijina ba sa'ar ki ba ne ba wallahi. Kuma ina son in faɗa miki, Imran mallaki na ne ni kaɗai, ba wai kowace ƙazamar mace ba. Don haka ki tarkata ina ki ina ki ki tafi.
Hairana, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi sai yanzu na tabbatar da na yi kuskure.
Kina ji na? Ina son wannan kuskuren ya tsaya iya nan. Saboda kar ki aikata irin kuskuren da Samira ta aikata, saboda ke ba zan taɓa tausaya maki ba. Saboda wannan ba kuskure ba ne ba, cin amana ne da son zuciya. Don haka ina son ki fita ki ban man gidana, je ki fita. Ki fita na ce, ki fita ki ban man gidana.
Hairana, ki fahimce ni.
Ya isa, ya isa, bana son jin komai, kawai ki fita.
Fidi, ki fita daga gidan nan, ki bar gidan nan. Wannan wani irin masifa ne? Hey! Gashi nan da kwashe-kwashen ki. Za ki je ki kwaso abin da zai halaka ki. A garin masifa haka kawai kina.
Bani rabo da ke har abada, ko ina aka je da ni zana faɗa. Ko mutuwa iyarai za ta yi ɗauka.
Na zo ne miki wata tambaya. Ki ban amsa ta gaskiya. Inda kika yi min ƙarya, ba na ji za ki sake gani na. Mene ne ya sa kika karɓi soyayyata, kika amince za mu yi aure, bayan kuma kin san kina ɗauke da ciki? What's that?
No. Wallahi tallahi ban san ina da ciki ba. Kuma kai ka san cewar da na san ina da ciki babu abin da zai sa na bi ka zuwa asibiti.
Na san dai na yi kuskure sau ɗaya a rayuwata. Amma ban san cewar zan girbi abin da na shuka ba.
Ba fa ya shekara 5 ce ke ko 10 ba. Kin yi shekaru a duniya. Babu yacce za a yi. Kina ɗauke da ciki da ya fi wata ɗaya. Kuma a ce baki sani ba. Ba abu ne mai yiwuwa ba. Haka fa ciki ba wai sha ake ba. Dole in dai an san nan yadda ake samun ciki sai ka bi ta hanyar za ka iya samu. Tunda ba zuwa asibiti aka yi aka ɗauki wani cikin aka saka miki ba. Dole kin san yacce aka yi kika samu.
Alami, don Allah ka yafe mu. Na san na yi kuskure, amma wallahi ka fahimta ba da son raina hakan ta faru ba. Bayan wannan abin da ni da Ashir mun tabbatar da cewar mahaifinmu ba zai aura mana juna ba. Daga ƙarshe mun haƙura da juna. Na karɓi zaɓin mahaifiyata, wato kai. Amma wallahi ban yi niyyar cutar da kai ba. Kuma ban yi hakan don na cutar da kai ba.
Calm down. You already have a boyfriend and you let my mom invite me to your territory. Fall in love. Kina da saurayi dama kuna yin soyayya kuma.
Please forgive me.
What's happening to me? What crime did I commit? I deserve.
I said forgive me, please.
Oh my God. Wow. What and you? Wow. Wow.
I'm so sorry, please.
Ina kaɗai cin rabuwa da masoyi da zafi. Na tsinci kaina a cikin soya min rauni. Na yi tunanin a cikin ranka ba kamar ni. Ashe ashe so ne ke ta ingiza ni. Ashe kalaman baki ba na zuciya ba. So ne, so ne.
Ah. Ranki daɗe, na kwana. Na kwana.
Ni?
Ranki daɗe ke mana. Ake gaisuwa mama. Ina kwana. Mamaki a ce.
Lafiya ƙalau.
Ina gaishe ki baki magana ba shi ne. Flashback taki. Ranki daɗe, magana nake yi. Na ce ko da akwai wani abu da za a yi miki ne, saboda ina ganin kamar in kin bani dama zan ɗan fita ko?
A'a, ba abin da za a yi min, sai dai ina ɗan jin yunwa ne da ke ban karya ba.
Yunwa nake daɗe?
Ya kai kika zauna baki ci abinci ba? Ranke daɗe a wannan lokacin. Ba na minti 5 kacal. Yanzu zan je in shiryo miki abinci mai kyau na kawo miki, kin ji? Shi kenan, ko da akwai wani abu. Bara yanzu nan zan je na kawo miki, kin ji? Iya shi ya isa? Ko haɗo da wani abu? Abincin kawai? To.
Wai kenan da gaske maganin wannan bokan yana yi. Tabdija. Yanzu dama akwai irin wa'annan manya-manyan jigajigan bokayen muka zauna muke ta shan wahala. Ni fa rayuwata ta baya har sai da na dawo na ɗauka babu wani boka ko wani wannan da maganin shi yake. A'a. Imran. Ranke daɗe, ina kwana. Ni kuma ga na hamshaƙi nan. Lafiya lau. Ranki daɗe, me za a kawo miki? Caye ambo. Kai. Taɓija.
So wani ganin laifi mai sanya rarrashi.
Zan iya fita? Zan iya.
Ka gama komai da komai?
Na gama komai, na gyara miki gado, na dafa miki abinci, na kai miki ruwan wanka. Komai dai na yi miki, sannan na ajiye miki ma kuɗin kashewa.
To shikenan. Ba damuwa, za ka iya tafiya.
To na gode miki. To, na gode miki. Na gode. Yau.
Imran.
Zan fita ne.
Lafiya?
Zan fita. Zan kira ita sai na dawo.
To shikenan, a dawo lafiya. Da ka je ofis ka kira ni.
To, zan kira.
Samira, me yake faruwa cikin gidan nan ne?
Ban gane meye abin da na yi ba. Abin da na yi, me yasa ke ma baki je kika yi abin da na yin ba? Ai da sai ki je ke ma ki yi abin da na yi. Har za ki zo ki zauna kina ce min wani wai meye ma na yi? Kin ma raina min hankali wallahi.
Wallahi wannan abin da kike yi ba na Allah da Annabi ba ne ba. Akwai yadda aka yi.
Haka aka yi? To sannu Salaha.
Tsaya, tsaya. Dan Allah dan Annabi ki gaya min. Ni ban gane ba Samira. Dan Allah dan Annabi ki min bayani.
Dakata dan Allah. Ke dama fa haushin ki nake ji, wancan karan kin sa an sake ni. An kora ni gidanmu ko? Saboda lokacin kina ganin kina da fawa. Kawai dai ina ɗaga miki kafa ne saboda ina tuna wasu abubuwan alkhairai da kika yi min, wanda su ma dai na san ba dan Allah kika yi min ba, saboda ko me kishiya za ta yi maka akwai mugun nufin ta yana nan a cikin zuciya.
Ai ko ban cancanci ki gaya min wannan maganganun ba wallahi.
To bari ki gani.
Alo, ranke daɗe.
Imran, ka yi nisa ne?
Na ɗan yi nisa amma.
To ina so ka dawo gida yanzu yanzun nan. Yanzun nan ina son ganin ka a gida.
Ok to, ga nan dawowa.
Gidan nan yanzu yanzu, ba na so ka ɓata lokaci fa.
Ga nan yanzu nan zan dawo. Ga nan na yi kwana ma. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Me faru ranke daɗe? Na jikin ce na dawo. Ranke daɗe, lafiya?
Kalau, kawai da ina so ka tura min miliyan 5 ne a account ina. Ina so in ɗan jin ɗan siya ɗan chocolate.
Yau gashi nan na tura.
Imran.
Yauwa.
Dai na kallon. Ni za ka kalla. Yi murmushi.
Shikenan. Ta gama da shi.
Ba ni rabo da ke har abada, ko ina aka je da ni za na faɗa.